Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina da fatan kowa lafiya, masha Allah. Ina muku fatan alkhairi kamar yadda nake wa kaina. To wannan shari'a wadda muka yi muku hira cewa an samu duk gwagwarmayar da ake yi, talakan Nijar shafaɗe ya tashi, shafaɗe ya tashi. Burkan su wasu wannan tahiyar su suna kishin aljihunsu ne. Shi yasa an ce muku tahiyar nan da kuke gani ana tunƙane wasu na warwarewa. Wallahi su wani ganin wani matsaloli da ƙalubale a cikin wannan tahiya, saboda har yanzu akwai matsala sosai a cikin tahiya, inda zaman to duk su suke kadan su yi adalci, to wani sha nan wallahi kishi aljihun shi na shi yi. Inda talaka ke ɗebe dala 20 shi ba su a isa cikin ceton ƙasa, wai kai kaga inda zaka cutan mutane har miliyan 246. Inda ya zamanto muka samu labarin wani ya saci lingo uku na zinare, inda lingo guda yana kama kusan miliyan 82 zuwa miliyan 84. Uku ya sata na zinariya, su za su kama miliyan 246. Ta yaya za mu yi mu ci gaba da irin waɗannan mutane? Kuma an yanke mishi hukuncin da ya zamanto wai a shari'ance zai yi fata 4 ne a gidan yari, inda ya zamanto ɓarawon zabi, ɓarawon kaza, ko ɓarawon kara, ko ɓarawon hatsi, shina can ya ɓata shekaru a gidan yari. Ta ya Allah ke kama muna mu kai da abin da muke fata? Idan za a yi shari'a haka, doka shi dai ta yi aiki kan talaka. A'a, Allah ba zalumin ba ne. Wanda ya yi ƙarfin hukuma bai yi ƙarfin Allah ba. Waɗanda ya zamanto suna da 'yancin ɗaukar mataki akan wannan shari'a ba su ɗauka ba, kuma suna da shugabanci, wallahi Allah shi ya tambaye su. Allah ya datar da mu. Hatsarin shugabanci kenan. Wallahi duk mutumin da ga yanayin da Nijar take ciki, har yana da kyar zuciyar ta sata wannan kuɗi, wallahi wannan ban cancanta a cikin harkar tafiyar ta ƙasa ba. Wallahi bai cancanta ba. Babu tausayi, babu jinƙai. Inda mutanen nan ba za su taɓa jin tausayin talakawa ba. Allah ya datar da mu. Shi aka ce wata shari'a shi a lahira.
Wato jama'a, irin wannan dama ga wadda ake mana a Nijar na irin wannan hukunci na kashin dankali, wato na sama ya dawo ƙasa. Mu dai talakawan Nijar babu abin da za mu cewa sai dai mu ce allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba mu da wani abin da za mu cewa kamar abin da Allah ya ce mu ce, domin Allah shi ne zai iya ba mu mafita ko ta sama ko ta ƙasa. Yanzu ka duba ka gani, a ce maka an samu lauya, lauya fa wanda shi ne allon rantsuwar wato talaka. Duk wani mutumin wanda ake gani an zalunta, doka ko ta addini ce ko ta 'yan duniya ce ta ba da dama ka je ka ɗauka ƙara, ka je wajen lauya a hidda maka haƙƙinka. To amma yau ana iya zuwa a zo a samu lauya a cikin wannan ɓanna ta wa'annan maƙudan miliyoyin kuɗaɗe wanda aka ce wannan lauya wato ya yi harigido da su, ya swata. Kuma tare da haka ne aka zo aka yi wani hukunci wanda wannan hukuncin shine ake ce ma tilka izan ismatun diza. Aka zo aka yi wani kaso na wani hukunci irin na zalunci. A ce shugaban shari'a ya hito ya ayyana lauya ya zo ya yi badakal wa'annan kuɗin, wai a ce wai kuɗi sama ga wajen miliyon nan, miliyon 120 da wani ake magana. Wai a ce wai an zo an yanke mai hukuncin wata 4. Tare da haka nan wani yana wurin ɓarawon akuya ne, wani ɓarawon hili ne, wani kaza ne, wani kaza ne, yana can suna can sun yi shekaru 5, shekaru 6. Bi ma'ana mu yanzu a Nijar, idan kana so ka sha gaban doka, kawai ka zama jami'in tsaro kowane iri, ko na farin kaya ko mai saka uniform. Shi yasa kake ganin ɗiyanmu sun haukace, sun samu kansu wani tunani da cewa sai sun yi boko saboda swatar da suka ga ana yi. Shi yasa Nijar mun kori Faransawa jajjaye, to muna nan tare da baƙaƙe. Kuma ba komi bane ba, saboda irin yanayin hukuncin da ake yi ne. Shi yasa kake ganin mutane kowa yana cin karensu ba babbaka. Shi yasa hanni yanzu a Nijar, kama tun daga shugaban ƙasa ƙoli Ƙololuwar daraja zuwa ga wani ma'aikacin gwamnati kowane iri ne, babu mutumin da ya isa ya zo ya gamsar da ni ya ce man Nijar akwai talauci in yarda. Saboda ba yanda za a yi ku shugabannin, me ake cewa, ƙusoshin ƙasa, a zo a gane ku kuna hawan manya-manyan motoci, kuna da account a gida a waje na kuɗaɗe, kuna da kadarori cikin gida da waje, ɗiyanku suna a karatu waje, ku da an gane ku, an gane kuna cikin wadata, sai ku zo ku zamna kuna ma mutane wata falsafa ta ku zo kuna nuna ma mutane ƙasa ba ta da kuɗi, abin da ake samu bai gamsar da talakawa, balantana a ce a yi tituna, balantana a ce a yi makarantu, balantana a ce a yi kamfaninnika, balantana a yi kaza. Ku zo ku yi ta ma mutane falsafa wadda ba ta kama hankalin mutane, alhali mutane sun yi ilimi. Yani kama a ce mahaifinka ne fa, a ce maloniya ne, yana da gidaje, yana da kamfaninnika, yana da meye, sai ka zo ka roƙe shi ya baka jari na jikka 100 ko jikka 200, sai ya zo yana karanta maka cewa ba ya da kuɗi. Hankalinka zai ɗauka? To misalin wannan abin, misalin a Nijar, iyayenmu wanda suke jan mu a mulki, za ka ganin su wadaƙa cikin miliyoyin kuɗaɗe, dukiya cikin gida da waje, kadarori cikin gida da waje, gidaje cikin gida da waje, kuɗaɗe cikin gida da waje, sai su zo suna maka falsafar cewa abin da ake Nijar, kuɗin da take samu ba su isa a yi makarantu, ba su isa a yi hanyoyi, ba su isa a yi hanyoyi, ba su isa. Kai ka san wannan sai an raina hankalinka a maka wannan lissafi. Amma ka diba ga me ake cewa, wato jami'an gwamnati yanda suke badakala da kuɗi. Kuma duk kowace ma'aikata da ka sani, wallahi azim haka ake wannan abu. Kashi 100 daga cikin, me ake cewa, daga cikin waɗannan jami'an, wallahi azim kashi 20 ne na Allah. 80, na rantse maka da Allah da Annabi, banda dammara talakawa ba abin da suke. Yanzu mutum ya zo ya swata wa'annan kuɗaɗen, a koma ana kare shi da wani abin nan. Kuma tare da haka nan abin da zai baka haushi, wai an ayyana mu cewa mu ƙasa ce mai addini. To yanzu ina addini a nan wurin? Ina addini ga mutumin da zai zuwa ya swata, a kama shi da hujja da dalili, a koma ana mishi wani hukunci wanda wannan hukunci ma bai da alaka da addini? Ha? Ka diba ga adalci na manzo Allah ba, diyarsa aka kawo, me ake cewa, wani mutum ne ya zo ya swata, ake cewa za a yanke mai hukunci, ake nuna wannan mutumin dan gidan manya ne na ƙasa. Manzo Allah ya rantsuwa ya ce wallahi, ya ce laufin, me ake cewa, law Fatima binta Muhammad sarakat laqata'tu yadda. Wato Fatima diyar manzon Allah da za ta yi swata, manzon Allah ya ce wallahi sai na cire hannunta. Babu abin da ke gyara ƙasa kamar gurbin shari'a. Idan gurbin shari'a ya lalace, komai ya lalace. To mu yanzu a Nijar, idan kana son ka yi ƙarfin gurbin shari'a, ka zamanto jami'in gwamnati kowane iri, na farar kaya ko na uniform, shikenan. Duk abin da za a zo a maka, to hukunci ne na 'yan watanni za ka yi to ka sha. Ka diba ga lokacin da aka yi wannan juyin mulkin, yanda aka zo aka kama manyan mutane, ga hujja, ga dalili, ga takardu, miliyoyin kuɗaɗen da suka ci, amma kayan a ce maka wata 5, wata 6, dukkansu an sake su, kowa ya yi free. Wato su je gida abin su, kowa ya je kwanta, ya je bacci shi. Har yanzu ba wata magana kake ji. To shikenan. Amma kar ku manta, idan kun kare su a nan wurin, ha antum haula ijadaltum fil hayatid dunya wa man yujadilillahu anhu yawmal qiyamati amman yakunu alaihi wakila. Mutanen da ko zo kuka ba kariya nan, kuka kare su nan wurin saboda kuna ganin suna da lauyoyi, saboda kuna ganin cewa ku kuna iya ku ba su kariya kowace iri ce, saboda kuna da ƙarfi, saboda kuna da fawa. Idan suka je gaban Allah, dan Allah ku je ku kare su.
Jama'a, wata sabuwa, wata sabuwa daga Niger. Ba ga irin ta ba. Ana neman inci, wasu na sata. CNSP, sojojin da ke mulki suna gwagwarmaya don neman inci, don kwato haƙƙin ƙasa da inci da yaƙi da Turawa da arzikin ƙasa. Wasu bara gurbi, wasu maciyata, ma'aikata kuma na ƙasa suna sata su kuma. Ministan shari'a ya ce ya yi Allah wadai da wannan al'amari. An kama wani lauya, wani lauya, diba ga lauya ya sace wasu makinoni, wasu injiniyoyi guda uku, miliyan 120 suke. Ya yi sata ta kimanin abin da yake da darajar miliyan 120 ya sace. Da aka kai shi kotu, aka kama shi, aka kai shi kotu. Gwamnati ta ba da izini a kama shi, a kai shi kotu. Amma da yake lauyoyi duka yasu yasu ne, 'yan cuwa-cuwa ne. Kun san wata nawa aka yanke ma mutumin?
Wata 6, kuma wata 6n nan an hidda wata 4 zai yi kawai gidan kaso, wata 2 an cire su. An cire wata 2. Miliyan 120 fa ya kwashe na arzikin ƙasa. Ka ji cin amana, ka ji yaudara. Cikin wagga tafiyar da ake ta sojoji suna gwagwarmaya, suna yaƙi da turawa, suna yaƙi da zalunci, suna yaƙi da a tashi a nemi 'yanci, a raba mutane da yunwa da talauci. Wasu azzalumai suna can suna sata. Mutane na nan na kuwa, ana can ana neman 'yanci, suna ta ƙara, suna kira za a neman 'yanci, a rabu da yunwa da talauci, wasu na sata. Wannan lauya ne fa, wannan ma'aikaci ne na gwamnati fa. Kamata ne a kore shi daga aiki, a ɓata mai takardu, a sallame shi, a hidda shi. Kaso 80 cikin 100 ma'aikatan Nijar, kaso 80 cikin 100 wallahi ba 'yan kishin ƙasa ba ne, ba talaka suke so ba, barayi ne, sata kawai suke, dan aljihunsu suke yi. Yanzu wannan lauyan dan kishin ƙasa ne? Wannan da su ire-iren su za a ci gaba da wanda suka yanke shari'a, da shi ɓarawon da ya sata, da su da Allah za a iya nemo 'yanci a raba mutane da yunwa da talauci? Nijar ce za a yi sata makina ta gwamnati, ordinateur ko wasu injiniyoyi na gwamnati na miliyan 120 gwamnati ya so don a ma ƙasa aiki, don a taimaki talakawa, don a ma gwamnati ya taimaki ƙasa. Kai ɓarawo ka zo ka sace, amma kuma da aka kashi wajen shari'a aka mai hukunci wai wata 6, wata 6n kuma wata 4 zai yi gidan kaso, wata 2 an cire su an yafe maya. Yanzu ɓarawon jaka 10 ko ɓarawon tumkiya ko ragon layya na jaka 150 sai ya shekara 3 gidan kaso. Muna Allah wadai da irin wa'annan azzalumai, muna Allah wadai da irin wa'annan mutane. Wani maciyaci sai ya hito yana kalubalanta ka, dan me za ka yi magana akan al'amarin da yake tafiya? Dan me ba za ka gai abin da aka yi na ci gaba cikin ƙasa ba, sai dai ka zo kana gayin wata ɓanna da aka yi? To sharri ne aka yi, ƙarya ce ba a yi ta ba. Minista ne na shari'a ya fito ya gaya ma duk duniya, kowa ya sani. Dan haka maimaitawa muke yi. Mu dai ko ku ɗauka ko ku yi dariya. Ci gaba bai zuwa da barayi, ci gaba bai zuwa da azzalumai. Dan haka kullum ka ga muna kira a yi shari'a. Da haka kullum masu son kishin ƙasa da masu kishin al'umma da sauransu cewa suke a yi shari'a, a girka gaskiya, a girka shari'a, a tsaya a yi adalci. Ana nan ana magana neman 'yanci, ana magana cin gaban ƙasa da arziki, wani ɓarawo na can na sata. Barayi ma, wai kuma masu shari'a su ma sun yanke mai hukuncin wata 6. Mutum ya sata miliyan 120, ga cin amana, ga rashin tausayi, ga kuma arzikin ƙasa, ga aikin da aka bashi, yana nan ga aikin shi ba a kore shi ba, kuma wai an yanke mai wata 6, wata 6 ma har an yahi mai wata 2, wata 4 ne za yi. Ma'ana an ɗarme mai gindi ya ci gaba da sata, an ɗarme mai gindi ya ci gaba da sata. To shine maganar da muke yi, ba ku zama ɗaya, ba ku zama ɗaya. 'Yan Nijar da 'yan Burkina Faso ba ku zama ɗaya. In lauyoyin Burkina Faso ne, wallahi aikinsa ya ƙare. Kun ga matsala inda take? CNSP ba ta da mataimaka, 'yan cin amana ne na baya mafi yawa suke taimako, suke cin amana al'umma. In Burkina Faso ne lauyoyin ga wanga ya gama aiki ko rashi kawai za a yi, ya ƙare. Amma su yanzu an ga lauyoyi sun goya ma ɗan uwansu baya, sun je sun yi shari'a wadda ba ita ba. Kuma takarda ce da ita ake aiki. An tura takarda kotu ta yanke shari'a, ya za a yi? Ma'ana na ɗarmin gindi a kotu, yana da 'yan uwan shi lauyoyi, yana da kaza, yana da kaza. Da wannan ne muke kiran cewar duk wanda ya zo don ya ci amana al'umma, duk wanda ya zo don ya ci amana ƙasa, Ubangiji ya tona asirinsa, Allah ya wulaƙanta shi tun duniya. In dai cin amana abin yi ne mutum ya yi, gashi nan, dukiya ta haram ka tara ga ta nan, cin amana talaka ka tara ga ta nan. Haƙƙin mu wallahi ba za mu yafe ma kowane ne ba. Allah yana ganin kowa. Ko mutum ya ɓoye nan, Allah ya san kowa. Allah, wa'anda suke zalunta al'umma, suke cin amana talakawa, ka karya su, ka yi maganin su ya Allah, ka sa su yi mutuwar kare, su yi mutuwar zana. Don haka ku ci gaba da alƙunutu malamai, ku ci gaba da alƙunutu talakawa, ku yi ta addu'a kan azzalumai. Allah bi mu haƙƙinmu.